Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga nan, ya fita nan, ya koma can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jelen da ta bawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To a tare da ni a hannun dama, a left, hannun dama, dama kenan. My wife, wannan hagu ko dama ne? Dama kenan. Dama.
Eh, dama.
To a hannun dama na, da saka kenan ko?
Eh.
Akwai my only wife. My only wife in the town. My only wife. Duk matan da ba nawa ba, a bar su kawai. Matanki ita ne kadai matan da ka siya. My wife, tin, tin, tin. Hey. Okay, ka faɗa musu sunanka mana, sai wani haka kana yi, kana yi haka.
Sunana Fatima, matan ɗan Inyamuri. Yau ina tare da ku a cikin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
Eh, kana yi mana murmushi ne.
Da kai nake, da su nake.
Da su ne, amma yau na gan ka kara wulakanci ne, saboda ka zo da yanga iri iri abu da Hausawa na ce, wasa tare ka ci bambam. Matanka da mijinka, mijinka da matanka, idan an hada, gangare dai, idan an hada mata plus mata, me kenan? Mata da maigida kenan. In fact, na yi sa'a da na siya mata mai kyau wallahi. The only wife in the town. Duk wani matan da ba nawa ba, a bar shi. Ko pastor ya ce, ni ne na yi sa'a siyan mata. To wannan haka yake. To kamar yadda kun sani, al'adun shirinmu a kowane Durba, muna iya bakin ƙoƙari don mu tabbatar da mun gayyata mutane daban-daban a cikin shiri din. Na farko, kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana iya bakin ƙoƙari wurin ganin cewa ya inganta harsunan mutane daban-daban. Muna da manya-manyan yare, sannan muna da kananun yare. Wasu daga cikin yarurrukanmu, mutane suna so su manta da yanayin da al'adun yarukansu suke. To wannan shiri yana ƙoƙari ya zaburar da yare din domin a san wasu daga cikin yarurrukan da ba a sani ba. To a yau din ma, kamar kowane Durba, Allah ya bani iko gayyata ɗaya daga cikin wannan karan zai mu ci mu cinye abun mu kadai ne. Wasu suna ce Inyamuri Hausawa ba shi da dan'uwa. Na zo North ni kadai, ba ni da dan'uwa, ba ni da mene, ba ni da mene. In fact, ba zan cika ku da surutu ba. Bari ku ji wane ne bakon namu.
Yawwa, sunana Ifeanyi Ephraim Onyechefulam Igboanusi, an fi sani na da Gada Production, Gada na Kada.
Ka sake fada don Allah su ji.
Sunana Ifeanyi Onyechefulam Igboanusi, ana sani da Gada Production.
Ta. Kuma idan a talabijin kana kallon mu, na farko zai ka ga yadda hanci na ya longushe, shi ma hanci shi ya longushe. Yadda ido na ya yi berekete, shi ma ido shi ya yi berekete. Yadda na yi baki, ya yi baki. Yadda na yi tuburuburu, shi ma ya yi tuburuburu. Wannan yana nuna maka cewa ai dan uwanka ne a cikin wannan shiri din. To don haka, Master Ifeanyi, muna yi maka barka da zuwa wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Wannan gaskiya ne.
A gaskiya yake.
To wannan haka yake.
Yawwa.
To kafin mu ce muku wani abu, na san Samson Ayahaya Sani. Saurayi dan kwalisa kenan. Wanda kwanan nan zai siya sabon mata.
Okay.
Yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya sa mana abun da zai mu dan shakata. Don haka Samson, bari ka dan sha mana mu dan shakata, alabashi in mun dawo sai mu shiga ka'in da na'in. Don haka gare ka.
Ilimi 'yan uwa shi ne hasken rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa.
Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Zamani, soyayya jigon rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Na fito da bayanin ilimi don tsallake kangin tagumi. Domin in baka da ilimi, bakinka akwai takunkumi. Rayuwarka akwai ta da zulumi don baka da hasken rayuwa.
Jin daɗi tushen rayuwa, ilimi mai kore damuwa. Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Mai suna alfahari nake yi da kai, ka zama mai ƙoƙari. Dan kai ne mai kyawun hali, sannan kuma ga ka da ƙoƙari. Ƙaunar ka nake wa fahari, na miƙa ma duka rayuwa. Na miƙa ma duka rayuwa, yau ka zamto mini garkuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Lallai sannin ki abar yabo, kyakkyawa mai kyawun hali.
Ilimi ya sami nake a yau, ke ce ke haske dandali.
Ya ki zo guna mai kyalkyali, ke ke haske mini rayuwa.
Ya ki zo guna mai hankali, ke ke ɗebe mani damuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Ilimi 'yan uwa shi ne hasken rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Sai mata kin wuce zulumi, ilimi a gare ki akwai yawa. Wannan ya saka a cikin 'yan mata kika zan tauraruwa.
Tarbiyya gunki akwai yawa, yarinya baki da damuwa.
A yau mun gane 'yan uwa, ilimi ke haskaka rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Ya mai ilimi, dan kai ne hasken zamani. Ka muradin ciwon zuciya, dan kai ne mai mata magani. Sahibi na, zo ka kula da ni domin ka cire mini damuwa. Mai sona, zo ka kula da ni dan kai ke kau da kishirwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Da kira ga iyaye duk ku sa 'ya'yanku su dinga karantuwa.
In ko kun bar su kara zube, rayuwarsu akwai ta da cutuwa.
Matansu ku fasa aurewa, sai mazansu a bar su da cutuwa.
Allah ka tsare mu da damuwa don tsallake kangin rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Wannan haka yake. Wannan kin ji waƙa din, an ce ilimi shine tushen rayuwa ko? Ba haka ba ne? My wife, ni fa bana so irin yangan da kana mun. Mene a wurin? Kai ba sabon mata. Kullum kullum sai ka ringa yi wani haka kana yi haka dan kululu. Ba sai ka mun kululu, yaran mu nawa da ke?
Hausan naka ne ai sai a hankali.
Ho dai, kuma menene na yi ƙoƙari? Alade da ba naka ba ne. Dan ka ya menene a wurin din?
Me kuma alade?
Culture.
Al'adu to.
Al'adu, al'adu da ba naka ba ne. Dole ba yin da zai ka yi da shi. No be so?
Sai ka yi.
To mene kana yi? Sai na yi wani, My husband.
Sai ka yi magana.
Gangare da ka gani tana yi. Wai, my husband. You know, Na be sai ka yi rub.
To.
No be place where you go shut up. Eh? Kana san akwai soyayya soyayya tsakanina da ke. Amma duk wannan yanga da kana yi haka. Thank God baka da kiba ma. Kana nan kaman one, amma kana ta yi haka. Haba my wife. Wallahi tallahi bana so wannan. Eh?
Ban da lokacin.
Baka da lokaci na. Lokaci waye kana da shi?
Ban da lokacin ka ne.
To wallahi tallahi hawainiya haka sai ka yi gonar rama tsakani da Allah. Wallahi ka ki yi wannan abun, zan siya wani mata. Wetin mene a wurin din? Nawa ne kuɗin da ana siya wani mata? Mene a wurin din?
Ya isa, ya A dakata, a dakata.
Two are better than one.
A bi shi a hankali.
Haba.
A bi hankali.
No, ni gaskiya magana bana so yanga. Idan sai ka yi mun yanga, ka bari mun tafi gida ma.
Ai, da ka san mace sai da yanga. Mace sai da yanga.
Okay na.
Haka.
Okay.
Allah.
Yana da kyau.
Yawwa.
To, Masu kallo da saurare, kamar yadda kun san wannan shiri din na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, ba ma ci mu kadai. Muna ba da numban waya wanda zai ku tura sakonni a cikin shirin. Wanda wannan numban waya 08091919992 a ƙarshe. 08091919992 a ƙarshe. Wannan numban waya zai ku tura sako ne kadai. Sannan kamar yadda kowane Durba muna sanar da ku, kuna ce wannan shirin yana burge ku, muna kokari, muna yi wane ne, wane ne, wane ne, mun gode. Amma Hausawa sun ce, yabon cuta butulci. Yabon cuta, ko gangare dai? Yabon cuta butulci. Duk da burge kun da muna yi, to akwai kamfanoni da 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da ya kamata su zo su doka wani bangare na cikin shiri din. Ba wai a tsaya a burgewa, burgewa, burgewa ba. Mun gode muna burge ku, amma ku zo ku doka wani bangare din. Don haka bari mu je ga kai tsaye bakon namu wanda dan uwana ne. In ka ji haushi kai ma wata ran ka yi dan uwa.
Haka yake, haka yake.
Bari mu sake gaisuwa number 2.
Madalla.
Wannan shiri na Najeriya Ɗaya yana maka barka da zuwa, sannan yana maka sannu da kokari.
Godiya nake yi, ranka daɗe.
To, duk bakon da ya shiga cikin wannan shiri din, a tashin farko, muna tambayan shi dalilan da ya sa yana bibiyan mu. Na farko, kai Igbo ne.
Haka.
Amma mazaunin Kaduna.
Haka.
Tun da aka fara shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, kana bibiyan wannan shiri din step by step, daya bayan daya. Me ana ce step by step da Hausawa?
Daya da daya.
Oh, daya da daya. Kana biya biyan mu daya da daya.
Haka yake.
Ehe. Me ya ja hankalinka wurin bin wannan shiri? Bayan lokacin da wasu suna saurara, wai kai ka ce kana son sauraron shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
Abun da ya sa nake so program ɗin nan, Najeriya Ɗaya, shine ni ne Najeriya, zan ce maka haka. Ni ne Najeriya.
Okay, Okay.
ni ne Najeriya. Saboda Najeriya kasa da Allah ya ba mu iko, kuma ya ba mu abubuwa iri-iri. Kuma ya sa mu mun zo da bangare daban-daban, shi aka so na so program ɗin da ake kiran
Najeriya Ɗaya
Harshe Ɗaya, da Harshe Dambam. Ka gane? Turawa sun ce variety is the spice of life.
Me kenan da Hausawa?
Hausawa suka ce kamar bambanci, harshe daban shine ma, as in, the variety is the spice of life. I don't know, ban san yadda zan fasa shi ba a Hausa tun da ka gane, ni kuma, amma dai mu bi haka. Abu da nake magana shine zaman lafiya shine abun farko da kasan da suke so su ci gaba za su bi. Ka san ba za ka iya samun wani abun ba ci gaba ba. Ka gane, babu, duk abun da ci gaba bai baka ba, ai kata-kata ba zai baka ba. Shi yasa duk wanda na ji, duk ranar da na ji program ɗin nan, zan so in ji ko ina ina ne, sai na tune in a DITV in ji program ɗin nan, saboda program ɗin nan zai sa kasan nan ya yi gaba. Shine dalili na ce to wannan program ɗin yau duk abu da nake yi zan bar shi in zo nan mu tattauna kuma mu wayar ma mutane da ido su gan amfani zaman lafiya. Na gode maka.
Menene ya sa kana son wannan, kana yawan yin magana akan zaman lafiya, zaman lafiya? Hasali ma, a yanda mun yi magana da kai kana son shiga cikin wannan shiri din, ka nuna mana cewa saboda zaman lafiya, akwai wakokin da kana kokari ka tabbatar wanda ya hada kabilu daban-daban, yare daban-daban, addini daban-daban domin a kara san zaman lafiya. Me yasa kai zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya?
Na zo na duba Najeriya da kansa, da arziki da Allah ya bamu, a cikin arzikin ma, abin da ya kamata mu yi, ba mu yi ba saboda jita-jita, son kai. Wannan ya zo daga Hausawa, shi ba zai yi ba, wannan shi Inyamuri ne, tun da shi a rusa, wannan Yorubawa ne, tun da Yoruba munafiki. So abun ya zo ya sa ba haɗin kai. To ni kuma na ce to, ni ba zan zama president man canja kasan nan. Zan iya zuwa irin program ɗin nan kuma magana wani ya ji zai iya kawo solution. Shi yasa na zo nan na ce to, a duk abin da na sani, Hausawa, Inyamuri, Ijaw, Yoruba, mu ɗaya ne. Me yasa Mun je kasan waje za ga muna hira mun, amma mun dawo gidanmu za a samu matsala. Ba wannan abun ya sa ba zaman lafiya ba, ba cin gaba ba? Na ce to a'a, haka zan fara da kokari na in sanar da mutane ta waka, ta film production, ta kasuwanci, ta komai da zan iya yi. Ko ga, to Allah ya zo so kuma na zo na samu program ɗin nan. Shi na ce to bari mu zo a program ɗin nan mu san yadda za mu yi mu daga Najeriya.
Mu daga Najeriya mu koma inda muna nan
a da kenan. Yadda muke. Saboda a da ka tuna lokacin da muke makaranta, za a gan Yusuf, za a gan Awal, za a gan Rotimi, za a gan Ifeanyi, muna wasa tare, a gama a je gida, a yi wasa, a ci abinci a gida ɗaya, babansu ya san ka, an yi sallah zai je sallah, an yi Christmas zai zo gidanku. Amma me ya zo ya samu yanzu? Lokacin za a gan ba faɗa. Ana kasuwanci, abubuwa na cin gaba, wannan yana da ilimi, wannan na da ilimi, wannan a kawo shi a san yadda za a ci gaba. Ana nan, ana nan sai abun nan ya zo ya faru. Yanzu wannan zai ce shi saboda shi Inyamuri ne, ba ruwan shi da Bahaushe, wannan ya ce shi Yoruba ne, tun da wannan ba shi da wannan, haka, haka, haka Najeriya sai abun nan. Amma yanzu in za mu iya, ranka da yan uwa, mu daga Najeriya, ka san Usman dan uwanka ne, ba sai ya lalle ya zama daga yarenka ba. Saboda abinci ɗaya muke, kasuwanci ɗaya muke yi, kaya ɗaya muke sa. Kai ga yanzu ka sa kayan Inyamuri, gobe ni ma zan sa na Hausawa. Wannan ma kuma ya sa wannan. Ka ga yanzu za ka beauty na duniya ne kenan. Ranka daɗe. Shi yasa na ce to, yan uwan Najeriya, zaman lafiya shine.
Hausawa ma ya ce zama lafiya ya fi yaron sarki.
Haka yake.
Wani ma ya ce ya fi sarkin.
Haka yake.
To, ka gan ka yi magana guda ɗaya, inda ka yi magana akan cewa an kirkira wani sabon abu wanda tashi hankali. Menene kana ganin yana kawo yawan rigima ne a tsakanin kabilun Najeriya daban-daban?
Shine Turawa suna kiran shi greedy, greed. Allah ya ba mu ruwa, amma sha ruwan ya gagare mu saboda wani na neman ya tuka cup ɗin shi kadai ya sha, wani kuma yana so ya sha, bai ma lura da wannan ko ya sha ba, shi da iyalin shi. Ka gane irin wannan abun da ga kuma ga ruwan sun yawa. Da ya sha, ya diba ya ba wannan, wannan ya diba wannan, wannan ya ba, kaga za mu daga. Ka gane? Amma yanzu wani tun da abun ya shiga ɓangaren su, sun rike, su ba za su bari ba, wayannan ba su isa su abin nan ba. Amma kuma ilimi baya haka. Ilimi kila ma dan Ijaw ne ma zai iya taimaka Najeriya. So in za a yi abu a merit, ba wai dai saboda shi kabilan nan ne, shi kabilan nan ne, amma in za a yi abu a merit, wannan ne ya yi, shi ne ya merit wannan abun, a bashi, a ga yadda zai yi. In an bashi, shi ne kaga in an fara ba abu a merit, za ga abubuwa ya shiga. Kamar kana neman kwangila yanzu, ka je wannan company, a ce wannan ɗan Inyamuri ne, kai ba za a bashi ba. Ka gane? Ka je kasan Inyamuri kuma a Wolu, a ce ba za a bashi ba. To kila ma shi ne zai iya daga kasan. Amma saboda kabilanci ɗin nan an kauce wannan idea ɗin, kaga ya mutu. Kama ya wanda ya kawo idea zai je wani ɓangare, kila ya fara sata ko ya ƙara wani abu. Ka gane? So abun zai fara, shi ne kake gan crisis ko ina, robbery ko ina, an ce wannan injustice, insecurity, menene, menene. Saboda ba yi abun da ya dace ba. In za a bi abun da ake sa aka yi naira 50. Ai naira 50 an sa Wazobia, saboda ga Inyamuri, ga wannan, ga wannan, dukkanmu ne Najeriya. Najeriya ta kowa ne.
To, wannan haka yake. Ina ganin bari mu kara komawa ga Samson Haya Haya Sani, domin ya dan ba mu mu dan kurba. Amma ba palm wine ba fa.
A'a. Ai ba kurba ta ma.
Yauwa. Samson Yahaya Haya Sani, idan kana tare da mu, ka dan sa mana mu dan kurba don Allah.
Ina zuwa. Katibus. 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 Katibus.
Mai hadarin naira Alhaji Babba. Na ci ado na wuce mata.
Katibus.
Mata maza mu jero jero
Sai na gani. Katibus, katibus, katibus.
Duba ka kalle ni na wuce 'yar goye, ko za ka zage ni ni ce 'yar yaye. Tsari gare ni uwar wasu tsuntsaye, tumbaɗe ƙiriniya sai yaran goye.
Ku zo, na gane, gane nan. Ku zo, ki matso mana, taso mana, juya mana, waiga mana, taka mana, juya mana, da mai hanzara. Ne kallo, kallon kallo, katibus, katibus, ina da naira, da naira, na hutawa, ba gadara, ba gadara, ina da naira, mai suna Furera, mai suna Zara, mai suna Hajara, ina da naira. Katibus, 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 tibulus, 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 katibus, katibus.
Ƙarya kake kawali ni zai zaba. Na ga kawai kana.
Wannan haka yake. Ashe ka iya breakdance ne Hausawa. Na ga sai juyawa kawai kana yi. Hey! Wannan haka yake. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin naka, kana tare da shirin nan ne, wato mai farin jini, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Shirin da ke ƙoƙarin ganin cewa an samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. My wife, na ga kana ta kallon bakon namu kana yi mishi haka, menene kana so ki ce mishi?
Dama tambaya zan yi.
To ga ka ga shi ai.
Okay, to. Asị m, ọ gịnị mere mmadụ ya ibe ji abụ from asụsụ anyị? Onye na-ekpe Muslim, onye na-ekpe Christian, na ọ na-enwe nsogbu. Ọ gịnị na-ebute ya ọmụ anyị?
Ihe na-ebute ya bụ ịma na ka esi mụọ onye na nghọta. Ịghọtago? Ọ ya bụ nsogbu anyị nwere na Naịjirịa, maka ka eko esi masị gị na asị na ị batara, nwa gị nwaanyị kpọrọ nwoke bata, ajụọ ya ka onye ọ bụ, ọ sị gị na onye Hausa. Nna gị ya sị na isi gị adịkwa ya. Amara m ịghọta ife m na-eme ni. Nne gị ebe akwa, biko nna, ka ekpere ọ na-ekpe. Isi a na-akpọ isi a na oti aka n'isi ewuo na nwa ya na ya n'iyi. But ọ nke ọtụtụ ndụ ya nụkwa, ọ dabara fa. Ihe anyị na-achọ ịkọwa bụ na ọ nghọta, nghọta gị, ịghọta m, ọ bara anyị. Aghọtaghị na-eweta nsogbu. Ịghọtago? You understand? Ndị be anyị, anyị nọ n'oge ugbu a anyị na-ekwu maka ihe dị gbasata asụsụ Naijiria. So anyị wee na-asị, anyị chọkwa ka unu tinye ọnụ n'okwu a. Nwa gị nwaanyị bata, kpọrọ onye ugwu bata, ka ife ya agwa ya. Ọ Alhaji, yaronka ya shigo da mata ya ce Inyamura ce, me za ka gaya mata? Shi ne muna so kuma ku sa baki mu tattauna a wannan program Najeriya Ɗaya Harshe.
Najeriya Ɗaya Harshe. Idan kuna tare da mu, mun tattauna ne akan dalilan da ke sa ko da a ce kabilanka ɗaya da mutum, amma da zaran an samu bambancin addini, sai ka ga kiyayya yana nema ya shiga a tsakani, bayan cewa dukanmu 'yan Adam ne, kuma dukanmu 'yan Najeriya ne.
Allah ɗaya.
Wani hanya za a bi wurin ganin cewa an magance wannan matsala? My wife, ta ɓangaren ka, kana ganin wani hanya za a bi a samu, wato zai a walwale dalilan da ta bawa?
Gaskiya abin hanya ɗaya ya kamata a bi, ya zama cewa muna da fahimtar juna. Don in muna da fahimtar juna, gaskiya za ka ga ma akwai zaman lafiya. Amma in ban fahimce ka ba, baka fahimce ni ba, to kullum fa za mu dinga samun matsala. Ko a gida ne ma za ka ga in ba fahimta tsakanin mutane biyu ma, kullum sun dinga samun matsala kenan, kullum sun dinga rigima. Amma gaskiya akwai fahimtar juna, za a samu matsala kuma za a zauna lafiya.
To amma kina gani menene dalilin da ya sa ƙasashen da suka ci gaba wanda muna koyi da su, America, Chinese, France da sauransu, idan ka tafi kasan, A matsayinka ne wanda ka fita a, zan iya cewa Afirka, zai ka gan cewa suna hada kansu, komai nasu suna yi daya, duk da irin bambancin addini da al'adu da yaren da yana tsakaninsu. Baiwan da Allah ya ma Najeriya namu, muna ɗaya daga cikin kasashen da muna da yaruka daban-daban, daban-daban. Ina da yawan yaren da muna da shi a Najeriya, amma yanzu ba shi a tare da ni. Yawan da muna da shi a duniya, muna ɗaya daga cikin kasan da suna da yawan kabilu. Amma kin san menene? Duk da yawan kabilun wannan, addini guda biyu su ne suke da tasiri a Najeriya: Islam, Christian. Wayancan kasan da kana gani suna da yaren su da addinin su, za ka je ka samu akwai kasa guda daya, akwai addini ya fi 200 da yana bi. Amma a Najeriya nan, mutanen da suka fi yawa su ne Muslim and Christian. Sannan Muslim and Christians nan, duk bautan da muna yi, Musulmi ya yarda da Allah, Christian ya yarda da Allah. Menene yana sa karamin abu da zai shiga tsakani, ka ga wannan ya doka wuka ko wani abu ya bi Emeka da gudu? Saboda Emeka ba Muslim ba ne, zai ce bari ya yanka Emeka, ya sa wuka ya yanka. Ko ko ka ga Emeka ya doka wuka ko wani abu, karamin abu, ya ce wannan Audu ne, ya doka ya nema ya halaka wannan abu. For God's sake, ina za mu je da kanmu? Mu da mun ce mun yarda da Allah, menene ya sa ba mu bin Allah din nan? Abun da ina tambaya nan, kai da kana cewa kai musulmi ne, ina ne a addininka an ce ka kashe mutum? Ko ko kai da ka ce kai Christian ne, ina ne a addininka an ce ka kashe dan uwanka Christian?
Enwero.
A ina ne an ce?
Ina fa, lailai.
To yanzu wannan abun zai taba haifa mana da yaro mai ido?
Ina.
Wannan abun zai haifa da yaro mai ido?
Matsala ne.
Allah ne kadai ya san irin gwagwarmayan da shugabanninmu na da suka yi suka hada Najeriya a matsayin shi na Najeriya.
Haka.
Menene zai sa wai ni dan na ci abinci na koshi, na ji ciki na ya yi berekete, in ce wai Najeriya wannan ma ina ga ya ba zai ya daina zama a Najeriya? Ko ko a'a, ni ina nema Najeriya ta gabas, ni Najeriya ta kudu, Najeriya ta, kowa yana kokari ma ya ce wai gidan shi ma yana so ya bashi kasa daban. What is the benefit? Menene riba yin haka? Menene riba yin haka? A karshe ina so ka kalli wannan bayani nawa ta wannan bangare. Menene advantage na kokarin ganin an raba kan al'umma wannan?
To, bari in gaya maka wani abu. A wannan maganar zan yi, maganar hankali ne. Najeriya kamar bayi ne da aka gina, aka sa water system, aka sa wurin da in ka je maka amfani da bayi zai maka, zai wanke ka fita fes. Wani aka bashi makulli ya ce, "To, wannan wurin na kowa ne. To, na mun ba ku makullin nan." To yanzu in wani ya matsu zai je, ba za a bude mishi kofa ba. To wanda aka ba su izini ma su shiga su je wurin su yi bayi, wani ya kai ma zai tsaya abun ya yi bayi. Wani ya ga yi haka, sai aka zo aka ɓata bayan gidan. Yanzu kuma kowa ya zai gani kuma gidan abun nan ya ɓaci. To ya zai yi kuma mu yi amfani da shi, saboda Allah ya ba mu gidan bayi mai kyau, amma gashi mun ɓata shi. Dukkanmu ne kamata mu zo mu duka tsintsiya, mu duka ruwa, mu wanke. Mu wanke, sai mu zo mu nuna ma mutane yadda za a yi amfani wannan, kowa ya samu. Shine za ka gan za su samu zaman lafiya.
Wannan gaskiya ne. A tashin farko akwai bayani da ka yi inda ka nuna cewa ta sanadiyar son haɗin kai a Najeriya da kuma zaman lafiya da aka yi, ake so, ka kirkira wani waka domin kara haɗin kai a tsakanin kabilu da addinan Najeriya baki daya.
Eh, madalla.
A matsayinka na Igbo, me ya jawo hankalinka na ganin kai, duk da cewa wannan waka is not ready da mun sa ma masu kallo da saurare, amma a shirinmu na gaba na san Allah da zai musu. Amma me ya jawo hankalinka da kwakwalwanka da basirunka na ganin cewa ka yi wakan nan, kuma bayan za ka yi shi sai ka yi shi da harshen Hausa, yaren da ba naka ba?
To, wannan maganar da ka yi, na ji daɗinsa. Najeriya ita da kansa, yare ɗaya ba zai iya rike Najeriya ba. Shi yasa aka mana daban iri, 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 iri.
In ka tuna Festac, da aka yi Festac, ka ga yadda aka ba da glory, kowa ya zo da irin ilimin shi. Ana nuna Festac ne, a jarin Festac da aka yi, shi ne alheri muke ci har yanzu. Amma da aka gama wannan abun, sai abun ya zo ya faɗi. Ba wanda yake ci gaba ya ce to, instead of Inyamuri su zo su nuna ilimin su, abin da suka sani da zai ci gaba, Hausawa su nuna nasu, Ijaw su nuna nasu, a yi competition, a samu abu. Za mu fara kashe kanmu a cikin abu.
Kai!
Shi ne problem da muke facing. To shi ya sa na ce, a'a, in ka kalla Nigerian film yanzu ma shi ne problem muke facing. Za ka gani, Inyamuri za su ce this Igbo film, ba za a sa Hausawa ɗaya a ciki ba. Yoruba za su yi nasu, wannan za su ce wannan Yoruba film ba su sa nasu ba. Hausawa su ce Kannywood. Amma in ka zo a cikin rayuwarmu, saboda an ce film abu ne ke faruwa tsakaninmu, bayan da za ka je ka shiga cikin, ko cikin ina ka shiga yau, za ka ga Inyamuri a ciki a wurin. In ka je police station, za ka ga Inyamuri, za ka ga Tiv, za ka ga Ijaw. Ka ga, shi yasa ya kamata mu yi abu da kowa zai samu. Kowa na ciki, Ijaw na ciki, Inyamuri na ciki, Yoruba na ciki, Tiv na ciki, kowa. To in kowa ya fito da ilimin shi, ka san an ce two good heads is better than one.
Kai guda biyu ya fi guda ɗaya.
Ya fi guda ɗaya. To kai guda 10 masu kyau ya fi guda ɗaya. To amma mu ba mu amfani da kai ɗin. Kila wannan yana, in na yi wannan zai taimake wannan ɓangare, mu yi wannan zai taimake wannan ɓangare. Ba sai in ya taimake ɓangare nan, in sun samu ya ishe su, za su taimake wannan, wannan zai taimake wannan, wannan zai, kaga kowa zai tashi. Amma in kuna nuna, wurin ku ne, wurin mu za mu gyara, ba mu taɓa wannan ba. In can ya gyaru, za su dawo nan su lalata nan. In nan ya gyaru, kowa zai dawo nan. Amma in an samu an gyara ko ina, kaga kowa zai tashi. Ci gaba zai zo. Shi yasa na ce to, zan yi waƙa in kiya ma 'yan Najeriya wai mu ɗaya ne. A wakan za ka gan Inyamuri, za ka gan Yorubawa, za ka gan Fulani, za ka gan Ijaw, za ka gan ko duk yadda muke. In ka Allah ya sa a wannan TV za ka kalla wannan video ɗin, mu ga mamakin abu da ake kira variety is the spice of life.
Wannan gaskiya ne. My wife, my only wife. Na ga jikinka ya yi regbe, ya yi gberekete, ya yi egberegbe. Menene ya faru?
Ba komai.
Amma jikinka ya yi sanyi. Saboda ke ma na san, my wife, kana son zaman lafiya. Ka ji yadda ana ana Akwai, wallahi akwai.
Akwai wanda bai son zaman lafiya.
Hey, in ji wi, akwai su berekete.
A so na yi shedanu ne a ciki.
To, kin ga akwai su kenan ai. No be so? Idan da a ce ba irin su, idan da a ce ba irin su, wallahi tallahi, da muna zama lafiya. Gengere ne, ba haka ba ne? Da muna zama lafiya. Da a ce irin kwakwalwan da Allah ya baki, irin kwakwalwan da Allah ya bani, irin kwakwalwan da, my only wife, irin kwakwalwan da Allah ya ba matana, da a ce zai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mutanen kirki wannan. Yanzu kaman abu da ya faru da bakonmu, Gengere dai. Saboda yawan son zaman lafiya nashi, shine ya sa yana bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Ɗan Bamban. Kuma haka ya sa ya yi ƙoƙari ya neme mu domin ya shiga cikin shiri da ya tofa albarkacin bakin shi. To, idan kana da dama, ka yi amfani da daman da Allah ya baki.
Haka yake.
Sannan ka yi ba da guduman da zai ka je don a tabbatar da an haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Haka yake.
Amma ina, yanzu yana wurin business nashi ya bari saboda ya ji abun da zai a tattauna a kai zaman lafiya. No be so?
Gaskiya ne.
Ehe. To Hausawa ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
shine
Wani ma ya ce ya fi zama sarki. Kana kallo ni. Ya fi zama sarki. Na faɗa. Na faɗa mana. Na san kana wani haushi. Haka ne Hausawa ya faɗa. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Haka yake.
Don haka ƙasar mu Najeriya, mu yi amfani da daman da Allah ya ba mu. Najeriya wannan Allah na son mu. Masu bincike sun sha ce, zai ka ji an ce ai lokaci guda abu kaza zai faru a Najeriya. Sai an faɗa din, kaga Allah ya kare mu.
Haka.
Wannan Allah ya nuna yana son mu a Najeriya.
Haka yake.
To mu 'yan Najeriya ba ma son kanmu. Ba ma son kanmu.
Haka yake.
Gengere dai kana kallo ni. Ba ma son kanmu. Domin babu yadda za a yi da hankalinka, da kwakwalwanka, da basirun da Allah ya baka, mutum da ka san kai mutum, ka ɗauka abu ka je ka ce zai ka ji ma ɗan uwanka ciwo. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
Haka yake.
Ina gani, my wife, bari mu karanta sakonnin masu kallo da saurare. Wannan lokacin ya mana kaɗan ni da kai.
Haka.
Zai mu kara samun lokaci mu ci gaba da dorawa daga inda muka tsaya.
Haka.
Domin idan a kan zaman lafiya ne, Wallahi tallahi, sai abu da ya ture buzu da nadi. Wallahi tallahi. Ka kallo ni da kananun idonka kaman Chinese. To, kamar yadda mun ba ku number waya, to Samson Yahaya Sani, mai shirin zama ango, ya sa akwatin talabijin. Ka san shi ma ai ya ga wata ya ɗan ce, ko da yake kar in hada ba ruwana. 08091919992 a ƙarshe. Wannan number waya sako ne kaɗai zai ku tura a kai. Don haka my wife, gare ki.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum, sunana Saifullahi daga unguwar Ma'azu. Gaskiya kuna burge ni, ina jin daɗin shirin.
To mun gode a Saifullahi. Saifullahi.
Wannan ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ina muku fatan alheri, Zakiya daga unguwar Shanu. Ma muna miki fatan.
To, Zakiya, mun gode.
Salam, da fatan kuna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, daga Musti Rigasa.
Amin, amin.
Amin.
Salam, ina wunin ku, sako daga MK a garin Mando. Gaskiya zaman lafiya na da kyau. Wasu ne ba su sani ba, kuma Allah ya ganar da dukkanmu kuma ya zaunar da dukkanmu lafiya.
Amin, amin, amin.
Wannan ya ce, salam, sunana Nura daga zangon Afaka. Muna jin daɗin wannan shiri gaskiya, Allah ya baka fatutuwa.
Allah ya bani batutuwa dai. Ka canja magana dai. To batutuwa na my wife. Da bakin ciki. Matana ne. Allah ya riga ya bani. Ki wani ya yi wani berekete. To da ke ne ya yi ba wani ba.
Ba abin da ya ce ba kenan. Ba haka ya ce, Allah ya baka batutuwa. Maganan da ya yi daban.
Mata akwai kishiya wallahi.
Maganan da ya yi daban.
Ta.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum, Najeriya ɗaya harshe dambam. Ina yi muku fatan alheri, Inyamurin Hausawa, ga mata na yi maka kuma zan biya maka sadaki.
Eh?
Ga mata yi maka kuma zan biya maka sadaki.
Wi? Ni?
Kai ka ce za ka ƙara mata.
Haba, my wife, haba, haba, Allah take so.
Saboda ta ce kai Ta ce kai take so.
Ke matana guda ɗaya ne. In ji wi. Allah kyauta. Kin gani na, menene sunan shi?
Kai ta zaɓa a matsayin miji. Kai ta zaɓa a matsayin miji.
Ni ne ya yi zaɓe?
Sunanta Falmata Maiduguri.
Falmata.
Eh, 'yan Maiduguri.
To ai ka ji inda ya yi break ma kenan. Matana ya ishe ni. Ka yi haƙuri.
Sako daga Bilkisu Kainuwa.
Ka kira ni a waya anjima, amma dai a gaban matana ba zai yiwu ba. Amma dole ka kira ni a waya anjima. Ai, my wife, you are the only wife I love. Allah kyauta. Amma dai ka kira ni a waya anjima.
Wannan ya ce, salam, fatan alheri gare ku rankatakaf, da fatan za ku tashi lafiya, saboda sako daga Baban Gaje Officer ɗan mutan Kasuwan Barci.
Eh, Baban Gaje ba? Yana ƙoƙari. To, Baban Gaje, mun gode.
Ai, bakinka ne Gaban Gaje.
Eh,
salam, ina muku fatan alheri.
Ka ji tana zage ni ko?
Daga Abdullahi Buzu.
Ka ji ba tana zage ni ko?
Ban da zagi, ban da zagi, ban da zagi.
No problem. Ki ci gaba da zage ni. Kana zage ni, ina ga matan da zan siya kuma.
Oh, gashi nan an baka wata mata biya maka sadaki.
Oh.
Wannan ya ce, salam, shirin Najeriya harshe ɗaya dambam, sunana Safiya daga gidan Hajiya Kadi a garin Kyauta. Ina muku fatan alheri.
Sadiya dai ko?
Eh.
Sadiya daga gidan Okay, to.
Safiya dai. Sannan ina kira ga ta hannun dama na Fatima da ta riƙa yi wa mijinta Inyamurin Hausawa biyayya.
Thank you, Sadiya. Thank you, thank you.
Ko wace ce Safiya nan ma za ki sani. Wannan ya ce, salam, barkanku da warhaka. A gaskiya muna jin daɗin wannan shirin, da fatan za ku ci gaba da jajircewa, ku tashi lafiya, daga Ummi Rigasa.
In Allah ya yarda, muna nan, in dai akan zaman lafiya ne, sai abu da ya ture buzu da nadi.
Wannan ya ce, assalam, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basiran aiki, da fatan Allah ya ƙara ƙauna, zaunar da mu lafiya. Amin. Naku a kullum AG Suleiman, Young Journalist, Galadima Road.
Young journalist.
Bayan refinery.
Mun gode sosai, yana ƙoƙari shi ma.
Wannan ya ce, salam, sunana Ummi Baduko, ina muku fatan zama da amana.
Wato zama da amana ni da ke kenan.
A 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Okay, ina zuwa, ke ba ka so mu zauna da amana kenan.
'Yan Najeriya.
Yanzu zaman da muna yi da ke, ke kana cuce ni kenan.
'Yan Najeriya ne.
My wife, wait now, wait, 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 wait. Kina nufin zaman da muna yi da ke?
Amanan kenan. Amanan da kenan.
Amanan 'yan Najeriya.
Sai ku haɗa baki.
Gaba.
Wait, gaskiya magana akwai matsala.
Matsala me?
Yanzu, my wife, my only wife.
Ke daɗi na da kai baka Son gaskiya. Ba na son gaskiya.
Okay. To, yanzu me kana so ka fada?
An ce zama na amana, 'yan Najeriya gaba ɗaya ake nufi.
Okay, 'yan Najeriya.
Ko ɗaya ɗan Nijar ne ba mu sani ba.
To, ni dai ko ma ina ne ai duka ɗaya ne. Duka ɗaya ne saboda da Nijar da Najeriya mahaukatan juna ne.
Haka yake.
Mahaukata. Ga gari, ga gari. Kai matsalanka har yanzu.
Maƙwabta ne.
Abin da na faɗa kenan.
Mahaukata ka ce. Maƙwabta aka ce.
Da Najeriya da Nijar duka mahaukatan juna ne.
A, maƙwabta aka ce, ba mahaukata ba.
Akwai aiki.
Gaskiya.
Gaskiya magana akwai aiki. To, bayan kun ji sakonninku, muna fada muku ku ringa yi hakuri da wanda muna karantawa domin ba zai yiwu mu karanta sakonninku gaba ɗaya ba.
haka,
Kuma a duk lokacin da zai ka rubuta sako, ka tabbatar da ka tsarkake harshe. Domin gidanmu fa an ce Alheri Radio, to ka tabbatar da ka faɗi alheri ko ka ja bakinka ka yi shiru. Sannan wurin rubutu, ka tabbatar da kana yi rubutu mai kyau, ka faɗi cikakken sunanka da adireshinka da kuma guduman da zai ka bayar a cikin shiri din. Kar ka yi mana rubutun da zai mu ringa kulu kurciya. Muna ja karatu, karatu na ja mu. Yawwa, wannan shine. To bayan kun ji sakonninku, za mu ba da dama. Kun ji irin abubuwan da muka tattauna da bakon namu, musamman akan zaman lafiya da haɗin kai. To bari mu je gare ku mu ji ku kuma wani irin guduma zai ku bayar a cikin shiri, musamman akan abubuwan da muka tattauna yau. Number waya shine 08145687335 a ƙarshe. Zan kara fada. 08145687335 sai 5 a ƙarshe. Akwai kuma 09065143699. 09065143699 a ƙarshe. Wannan number waya shine zai ka turo mana sako. Bari mu fara da na farko. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Ya aiki, ya kwana biyu?
A lafiya lau, murya kaman jala.
Kai tsaye kuna tare da Zahra daga Hayin Malam Bello.
Haba Jala, garkuwan wannan shiri, me ya faru kwana biyu tun da mun dawo ba mu ji ka ba?
Wallahi satin can na nemi layi ai na ji shiru.
Allah sarki, to muna tare da ke.
To Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan gida da wannan shiri.
Amin, amin, mun gode.
Ina Fatituwa?
Ga Fatutuwa nan kusa da ke. Fatutuwa number 1 ko number 2?
Dan yatsa.
Wancan Fatutuwa yaro nan ne, wannan kuma Fatutuwa mata nan ne. Wanne kana magana a ciki?
To mata, mata, sannu mata. Kuma na nemo maka wata, ya za a yi?
Hey!
Wallahi ki kawo mishi, dama yana so ya ƙara aure.
My wife.
Okay, ba ki da matsala ko?
A, ban da matsala.
Ki bari ta, ki bari ta kawai, ki bari ta.
Ban da matsala.
Gaske take, ka ce za ta biya sadaki.
Zai ka biya sadaki.
Ba matsala ai.
To shi kenan, ku tashi lafiya.
To mun gode, mun gode. Amin, amin yo, amin. Alo.
To, kai ne alo suna yi.
To, na ji. Wannan wane ne kuma?
Wani mutum ne.
Mukulu Sadiq ne ko?
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam. Oho dai, ko ma mene ka fada duka ɗaya ne.
Kai da ka ce ka zo daga Plateau ne ko da Plateau ma.
Baban da ya haifi babanka ya haifu a Talatu Mafara, bari in gaya maka, ni ma jakin Kano ne. In fact, ni karen Kano ne, ko ka ce aladen Kano na yarda, ina ji Hausawa.
Ina jin wata rana ma za ka ce kai kyanwan Kaduna ne kuma.
Oho dai, oho, ina jin ki.
To, ina ma babban bako barka da zuwa shi ma wannan shiri.
To, to.
Mun da wanda ya yi, Allah saka da alkhairi.
To, amin Mukuru Sadiq.
Ni ba sunana Musaddiq ba babu.
Abu da na ce kenan, Mukuru Sadiq, no be so, my wife?
Ina maki barka da rana ke ma.
Tun da ka yi mun ka tsaya ni mana, ba na so na yawan gaishe da matana fa, ina da kishiya.
Ai fa kana da kishiya.
Yanzu da nake magana fa tana son zaman lafiya fa.
Eh, kuma haka ne, haka ne.
Kuma a gaban ta nake magana wai za a ƙaro mata, wai ta kira ka a ce idan matarka ba ta nan. Kina ji ko?
Haka.
Ina jin shi.
Wannan ne tsakanin ku ne.
Hawan jinin shi ne ai.
Maganar gaskiya, ta yi magana akan zaman lafiyar da aka yi, gaskiya wannan abu ne mai kyau. Duba da irin kamar zan iya cewa kamar a duniyar nan, zan iya cewa kamar a Afirka nan gaba ɗaya mu Najeriya ne muka ɗan fi mafi yawancin wannan abubuwan da za ka ga cewa kamar wanda ke tunani shi musulmi ne da za su ɗan zaman lafiya wani lokaci da kiristoci haka. To gaskiya wannan
Kwarashi.
Amma mu ga shi kawai kuma irin za a ga kamar mu suke da ƙarancin addinan ma da dama haka a cikin ƙasar mu, amma kuma akan samu wannan matsaloli da ake samu.
Haka.
Gaskiya bai kamata da a ce ana samun irin hakan ba. Tunda dai har abun nan mutane suna suka zauna mai tsawo suka haɗa mu a matsayin ƙasa ɗaya. Bai kamata kuma a ce mun zo yanzu ne muke tunanin za mu zo mu raba kanmu ba, gaskiya bai kamata ba.
Haka.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode Mukuru Sadiq. Hello.
Najeriya ta
harshe dambam.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
To ina muku barka da wannan lokaci mai albarka.
To muna jin ku a gurguje.
Ga bakon nan Asman Usman da Saffa Class Hausa cin da
Ka ce?
Ina ta gaisuwa da yare ba ka ji.
Ranka daɗe, ya gazie nwanne.
To masha Allah, tare kuke da Umar Jallabiya. Da bayar gasa.
Allah ya kaka lafiya.
A gurguje, Umaru.
To gaskiya kun yi kiraye-kiraye, dama shi zaman lafiya ya ma fi zama sarki ma gaba ɗaya, ba ma ɗan sarki ba.
Haka yake.
Ma abin da zai baka mamaki shine a wannan lokacin ne zaka ga wasu al'umma daban suna amfani da wasu dama ta suna abin da bai kamata ba.
Haka.
Wanda dukkan mutum dai ya san cewa zaman lafiya ya yi. Wannan kiraye-kirayen da muke da dama da kuka ba mu, sai da zaman lafiya ake yin su. Kun yi magana misali za ga wani ɗan wata ƙabila ko ɗan wani addini ya biyo ɗan uwan shi da makami. Wanda da lokacin kuma komai zai zo ya kwaranye, inda zai natsu a cikin natsuwar shi zai gano cewa al'amarin da ya faru a baya aka ɗauka irin da ɗaukan ko doka ga hannu ko ɗaukan makami duk shirme ne. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa.
Amin, amin, mun gode, mun gode. Mun gode.
Allah ka ba mu cikakken zaman lafiya.
Amin. Hello. Hello. Hello, ka rage rediyonka mana. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Oga Abdullahi, da kai da Fatutuwa da bako, ina muku fatan alheri.
To muna ji, Fatutuwa my wife ta amsa.
Yawwa. Sunana Ibrahim Ahmad Musa daga Abuja Rigasa Kaduna.
To Ibrahim, a gurguje.
Bako, mun ji abubuwan da ka tattauna, ka riga ka gama magana, Ubangiji Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Amin, amin.
To shawarwari da zan ba da ga masu hannu ga shuni da su taimaka wannan shiri, ko ba su ɗauki nauyin shi gabaki ɗaya ba, to su ɗan kawo tallace-tallace yadda duk abin da ya ga ya tsaya da ƙafafuwan shi, to an tsaya ne an tallafa a kai sosai ya tsaya.
Kwarashi, kwarashi.
Dukkan abubuwa da gidajen rediyo suke badawa na gudunmuwa, ya kamata a ce to su ma ana ba su gudunmuwa na tallace-tallace. Ɗaukan wani ɓangare na shirin don su ma su ci gaba da kawo irin waɗannan abubuwa masu amfanar da mutane, don wannan na cikin daji ma yana jin wannan shirye-shiryen.
Kwarashi, kwarashi.
Na cikin gari.
To mun gode sosai, mun gode sosai. Mun gode. Wannan, ka yi ku riga hakuri, abun ne da yawa. So, bari mu ɗauka na ƙarshe. Reply ya daga mana hannu. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To muna jin ka a gurguje, ɗan'uwa.
Yawwa, to ina gaida matanka, sunana Usman da ke nan cikin gari da kan wasu.
To mun gode. Yawwa, gwanda da ya tsaya haka. Ya zai ka gaishe da matana, ana zaune kallo. To, my brother, wani me zai ka faɗa ma wanda suna tare da mu yanzu, musamman dai 'yan uwanmu Igbo wanda yanzu haka sun tsaya a gaban TV suna kallon program nan, me zai ka faɗa musu kalma ɗaya biyu da yaren mu na Igbo?
Yeah.
Akan zaman lafiya.
Ife m chọrọ ịgwa ndị Igbo bụ Igbo kwenu, Igbo kwenu, Igbo kwezuonu. Ife ọbụla udo enyerọ anyị, nsogbu egeghị enye anyị ya. So ife m na-agwa unu bụ udo chịa, biri ka m biri, Naijiria ofu.
Nigeria ofu. My wife, me za ka faɗa ma masu kallo da saurare? Kalma ne ɗaya, biyu zuwa uku.
Gaskiya abin da zan ce musu.
Kana barci ne? Gaskiya abin da zan ce musu.
Wai kai me matsalar ka da ni?
Matsala na da ke, ka daga murya su ji ka.
To ba zan ma yi magana
ba. To ka yi hakuri. Ai, mu maza albarka ne, muna biya biya ga matanmu.
Maganar da zan yi shine, shawarwarin da zan bayar shine kawai mu yi ƙoƙari Mu ringa fahimtar juna kuma mu samu zauna lafiya, mu zama ɗaya, mu haɗa kanmu. Saboda gaskiya in ba mu haɗa kanmu ba, babu yadda za mu gyara Najeriya.
Haka.
Wannan haka yake. A madadin rankatakaf, duk da cewa mutane suna ta ku yi hakuri, wallahi abun ne da yawa, wai mutuwa ya je gidan buki. A madadin rankatakaf, shugaban wannan kafa na DITV, The Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan gaba ɗaya tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ke, a madadin referee namu, cameraman, ga kuma wato Yazid Magaji Gengere, sai kuma Samson Haya Haya Sani, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV, The Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.
Ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.